Manufofin 'yan bindiga dangane da arewacin Najeriya, asiri ya tonu, jama'a sun gane duk al'amuran da ke tafiya. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku yi mana sharing wannan bidiyon, kana ku danna alamar liking. Manufofin 'yan bindiga dangane da yankin arewacin Najeriya, wanda yau kimanin shekaru 14 ƙasar ko kuma yankin arewacin Najeriya ke fama da tashe-tashen hankula irin na 'yan ta'adda, wato 'yan bindiga. Da farko dai wata mummunar ƙungiya wacce kowa ya santa, wacce ake kira da Boko Haram, ta fara gudanar da ayyukanta ne a yankin Maiduguri ƙarƙashin Muhammad Yusuf, wanda shi ya assasa ta, wanda bayan hallaka shi sai ta koma ƙarƙashin shugaban 'yan ta'addan nan, wato Abubakar Shekau, wanda ya ci gaba da gudanar da ta'addanci da kashe al'umma a yankin arewacin Najeriya, wanda daga baya ta'addancin ya kasu gida-gida, wanda babu abin da ake yi sai tabbatar da manufarsu na durƙusar da tattalin arziki da wasu al'amura na yankin arewacin Najeriya. Misali, harkar ta'addanci, 'yan bindiga sun dage wajen daƙile harkar tafiye-tafiye da kuma harkar kasuwanci da harkar noma da kuma harkar kiwo da sauran zaman lafiya da gudanar da kwanciyar hankali a cikin al'umma, wanda 'yan bindiga suka zama barazana ga dukkan wasu al'amura da ake yi wajen kafa da kuma haɓaka tattalin arziki a yankin na arewacin Najeriya. Idan ka je gona, ka je yin girbi ko shuka ko kuma wani abu na aikin gona, sai a kama ka, a buƙaci wasu maƙudan kuɗaɗe, a ce sai ka biya sannan a fito da kai, ko kuma wani sa'in su sanya wa manoma haraji kafin su girbe amfanin gonarsu. Ta'addanci dai a yankin arewacin Najeriya ya haifar da naƙasu ɓangaren kiwo, yayin da makiyaya za ka ji an ce an sace shanu da tumaki da wasu al'amura ko kuma wasu kadarori da ake amfana domin haɓaka tattalin arziki na yankin arewacin, wanda hakan ya zama barazana ga 'yan kasuwa masu tafiye-tafiye, yayin da za ka ji an kama matafiyi a hanyarsa na zuwa saro kaya, a kai shi dokar daji, shi ma a buƙaci sai an biya kuɗi kafin a sako shi. Jama'a, ku yi wa sojojin Najeriya addu'ar samun nasara bisa yadda suka zage damtse wajen yaƙar miyagun.